Masu kallon mu da bibiyar mu a wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku kai tsaye daga nan babban birnin jihar Katsina, inda za a gudanar da taron haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan damben gargajiya ta ƙasa, ko in ce halastacciyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya baya ta ƙasa, wadda Alhaji Tanko, daraktan magina Santurakin Basu Tafidan da kwa yake jagoranta, da haɗin gwiwar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari na Gurmaɗa da Alhaji ga Baba Gambo na 'yan Kuzo na Jamus da sauran shugabanni. To a wannan lokacin kai tsaye muna tare da sakatare na Jamawa na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin halartaccen wannan ƙungiyar, dangane da wannan bukin da zai gudana a wannan jihar ta Katsina, wanda sakatare na ɗaya daga cikin shugabanni, kuma za mu ce shine na farko daga cikin shugabanni da ya halara jihar Katsina. Sakatare, barka da shigowa, a barka da zuwa wannan jihar ta Katsina.
Barka ga gidan dare, ai ka rage. Sunana Alhaji Masa'udu Gusau, jihar Zamfara. Ni ne sakatare na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa wadda Alhaji Tanko ke jagoranta, halittattar ƙungiya. Kuma ni ne sakataren Jamawa na ƙasa baki ɗaya, kuma ni ne yariman Jamawa na ƙasa.
To da yake masu kallon mu da masu bibiyar mu a wannan lokacin za su so su ji menene wannan taron da za a yi, wanda yake na san ma a wato in ce masu sha'awar harkar wasan damben gargajiya a duk duniya gaba ɗaya yanzu hankali ya karkata akan wannan taron da za a yi, wanda idan aka ce taro Alhaji Tanko, Alhaji Yahaya, ba Alhaji Baba Gambo da ire-iren ku za a yi wannan taro, dole na san mutane za su so su san menene wannan taron ya kunsa.
Ai da an ce Alhaji Tanko na jagoranci za a yi taro, ai an kulle ƙofa. Alhamdulillahi, wannan taro dai ga ni na fara isuwa, matsayina na sakatare na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, kuma matsayina na sakataren kwamiti na shirye-shirye ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Alhaji Aminu Mai Anguwa a garkuwan Kudawa, Balaraben Kudawa, shine shugaban walwala da tsare-tsare na wannan kwamiti namu na ƙungiyar damben gargajiya, kuma haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Ni nake mashi sakatare tare da membobinmu guda huɗu. To alhamdulillah, ga mu Allah subhanahu wata'ala ya iso da ni a cikin garin Katsina cikin ƙoshin lafiya domin zuwa duba aikin waɗanda ke nan jiha, waɗanda su suka ɗauki nauyin abubuwan duk da ake yi na kula da sauran abincin baki, masaukin baki, to mu zo mu taya su aiki. Kuma kamar da ka yi tambaya, wannan taro da za a yi ai shahe zane ne. Ai ba a taɓa yin wannan taro ba. Kamar da shi mai gidanmu ciyaman ɗin wannan kwamiti ya bayani, ya ce taro ne na haɗin kai na magoya bayan 'yan dambe na Najeriya baki ɗaya da na duniya ma baki ɗaya. Kasancewar gada tsakanin Bakude da Gurmaɗa cikin hili gaba wajen hili gaba. Tsakanin Bajamushe da Gurmaɗa cikin hili gaba wajen hili gaba. To mun ga cewa gaskiya bai dace ba. Muka tsaya tsawon kusan shekara guda da rabi ko biyu aka yi haɗakar wannan ƙungiya, ana ta tattaunawa a kanta, ana ta tattaunawa a kanta, aka haɗa group tun ana mutum 12, har Allah ya sa shugabanni aka haɗu dai aka kai mutum 20 wanda suke jagorantar wannan ƙungiya. Kowane ɓangare ya kawo nashi, aka haɗa aka zama mutum 20 wanda su ne Alhaji Tanko ke jagoranta shugabanni. To alhamdulillahi, kuma aka samu wannan haɗin kai. To daga cikin mu nuna ma duniya Allah ya haɗa kanmu, shi ya sa muka zo muka ce to bari a zo a yi taro. Muka zaɓi a jihar Katsina a yi wannan taro, ba don komai ba saboda duniya ta tabbatar da da kudu da Gurmaɗa da Jamus sun zama guda. Kamar yadda ake zuwa a yi dambe da Gurmaɗa da kudu, a kashe Bakude ko a kashe Gurmaɗa ko a kashe Jamus, su gaisa kuma su ci gaba da hudodinsu. To mu ma muna so mu nuna ma duniya mu magoya bayan wannan wasa ta al'adun gargajiyarmu, mu ma ba za a zama abin da ya zama hasada ko gaba tsakaninmu ba da kowa. Muna zaune lahiya da kowa, kuma muna son mu zauna lahiya da kowa, da Bakude da Gurmaɗa da masu gidajen dambe da 'yan damben su kansu, kowa muna fata Allah ya tattara kawunan mu ya zama abu guda. Duk bori guda muke matsayi, ba ma son wata wariya ko wani cin mutuncin wani, a'a, ba mu son wannan. Duk abin da muke so mu yahe ma juna, mu zauna mu zama abu guda. Duk wanda yake ganin an mai wani laifi, to wannan taro insha Allah ya ƙunshi ba kowa haƙuri, a yi haƙuri a zauna abu guda, mu zama abu guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Eh, to da yake wannan taro shine na farko da za a yi, 'yan manuniya ce za ta nuna inda shugabanci yake, duk da yake ana sa akwai wasu ƙalubale da aka fuskanta a baya a wannan ƙungiyar, wa'insu wanda suka ware daga cikin wanda zamu ce ana tare da wa'insu kuma suka zo da baya suka jaye. Akwai magoya baya waɗanda za su zo da wasu su jihohi, kuma yanzu kai ka zama mai masaukin baki, wani kira za ka yi gare su wanda za su halara wannan wuri?
Eh, wanda za mu kira wanda halartar da za su yi, abin da muke kira ga kowa, Tsakanin da Allah ba mu ba mu san wani wariya ko wani abu. Ai na gaya ma, mun zo ne don ƙarin tabbaci da haɗin kai. Mu ba mu san wata wariya ba, ko ma akwai ta dai, gaskiya ba mu da wata masaniya akan wani wariya. Abin da muka sani dai, jagoranci na Allah ne. In ma wata matsala ce, insha Allahu za ta gyaru, za a walwala da ita, za ta ƙare, in ma wai akwai ta. So mu dai muna kira ga duk wanda zai zo Katsina, to ya zo da kyakkyawan niyya cewa an zo ne a haɗa kai a zama abu guda. Mun zo ne domin mu tattauna ina matsaloli suke tsakaninmu da magoya bayan damben gargajiya, ina matsaloli suke tsakaninmu da mu da 'yan dambe, ina matsaloli suke tsakaninmu da mu da masu gidajen dambe, ina matsaloli suke tsakanin wa mu wa mu. Duk a zo a taro a gyara. Ba wanda ake ma albashi, ra'ayi ne, kuma kuɗaɗen mu muke amfani muna kashewa, mu kashe ma 'yan wasan nan domin ci gaban su, kuma mu ba da kuɗin mu a shiga gidan dambe domin mai gidan dambe ya samu karuwa. Duka wannan ba wani abun da ya zama wani hitina ko wani tashin hankali ba ne, don ba wanda wata ke karewa a yi mashi albashi. Yanzu nan zuwan nan da shugabannin mu za su yi, wa'annan shugabannin namu akalla ba a kasara ba, ban tunanin wani cikin ciyamomin nan namu akwai wanda zai shigo cikin garin nan bai yi asarar ƙasa ga miliyan 1 ba. Ban yi tunanin wanda zai bai kashe kuɗin da za su kai miliyan 1 ba, kuma duk ga 'yan dambe za su karewa da gidan dambe. To nawa suka samu ciki? Menene asarar su ciki in an ce a ba al'amarin nan? Menene asarar su ciki in an samu matsalar al'amarin nan? A al'ada ce muke ma, al'ada ce muke gyarawa, saboda dukkan waɗin tarayyar arewacin Najeriya ba abun da ya rage mana bayan wannan damben. To ba za mu so ya mutu ba. Don haka muna ta ƙoƙarin yadda za mu iya yi, wanda ke iya ba da gudunmuwar kuɗin shi ya ba da, wanda ke iya gudunmuwar kallo ya yi, wanda ke gudunmuwar ba da shawara ya ba da. Wannan shine abin da zai tattara mu tsakanin da Allah.
To daga cikin zamu ce ɗayan ɓangaren zamu yi duba da irin gayyatar da kuka yi. An gayyace 'yan wasa waɗanda suke a wasu jihohi a wannan taron da za a yi, da yake taron ne wanda za a yi ko kuma wanda ba a taɓa yin irin shi ba?
Kamar yadda shugabanmu, shugaban tsare-tsare ya faɗa, ya ce kowa da kowa an gayyata. Babu lokacin da zamu cewa mun gayyaci wane wane. In ka ce ka gayyaci wane baka kira sunan wane ba, jidali ne. In ka ce ka kira wannan ɗan dambe baka kira wannan ɗan dambe ba, jidali ne. Yau ko kai da ka shigo da ni da kai da muka shiga gidan dambe, kaga irin 'yan damben da ke ciki.
Eh, haka.
Akwai Kudawa, akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, ga sunan kuma suna bisa hanyar zuwa. Bayan waɗanda muka sama, akalla tsakanin Kudawa da Gurmaɗa da Jamus, babu akalla ba a kasara ba akwai ɗan dambe ya kai 50 cikin gidan nan. Nan open theater, ka ganin ma idanunka, na ganin ma idanunka. Kuma har gobe yanzu haka an ce wasu za su sauka cikin daren nan, wasu za su iso da su. Kuma muna welcome din kowa. Mu fa ba mu ce wa wani ko da wani ba, kowa Allah ya kawo shi lafiya. Kuma mun tana da masauki, mun tana da abinci, mu duk wani abun da za a yi mun tanade shi. Ba za mu so a ji kunya ba in Allah ya so. Wannan taro ne wanda zai ci miliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi waɗanda kuma ba a anshi ko naira memba ko guda ba. Ba memba guda wanda ya ba da naira ta 10 don a yi wannan taro, babu shi. Duka shugabannin nan da nake gaya masu 20 ɗin nan, su suka tattara kuɗaɗensu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, za a yi wannan taro. Babu wani mutum guda memba wanda aka ce yau gashi ya ba da naira guda don a yi wannan taro. Wannan taro shugabanni suka haɗa kuɗinsu suka zo za su yi wannan taro. Masaukin ka na nan free, abincin ka na nan free, har a yi wannan taro a gama, kowa ya wace shi lafiya kuma ya koma gidan shi lafiya. Kuɗin mota ɗaya ne Allah ya baka dama ka shigo ka zo inda ake taro, amma da cin ka da shan ka da wurin baccin ka, kowa an tanadar mai nashi. Muna da gagarumin hotel. Duk wanda ya zo Katsina ya san Shalile, duk wanda ya zo Katsina ya san Ahuta Hotel. So muna kira ga duk wanda zai zo, muna mashi addu'a daga gobe, Allah Ubangiji ya kawo su lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi wannan taro lafiya, Allah ya sa mu watsi lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya. Kuma duk wanda yake ganin mun masa kurakurai a cikin tafiya, don Allah muna ba kowa haƙuri. Mu fatan mu, shugaban mu Allah ya yi masa haƙuri, damo ne sarkin haƙuri, kuma ba a ji kukan shi ba. Ba wani abu da zaka ce yau in dai kana tarayya da kai da Alhaji Tanko, ka ce yau ga wani abu na cin mutunci ko cin zarafi wanda Alhaji Tanko ya maka, ko Alhaji ya kashi Ankari, ko Alhaji Baba Gambo na yan kuzo, dukkan su mutane wanda Allah ya sa mu haƙuri da iya mulki da iya zama da jama'a. So muna kira ga duk wani wanda suke gani yake ganin sun ɓata mashi ko sun mashi ba daidai ba, da Allah a madadin su duka muna neman afuwa gare su. Kuma su ma ba su riƙe da kowa, suna riƙe da kowa ne akan a haɗu a zama abu guda.
To da yake wannan taron a jihar Katsina za a yi shi, kuma a mahi yawanci za mu ce wa'yansu da za su zo ba su saba ba, su taɓa zuwa wannan jihar ba, kuma za su zo.
Wani saƙo kake gare su? Duk da yake ni yanzu ga nawa ne ba je ba. Na zo jihar Katsina, na ga jihar Katsina, jihar Katsina ta yi akwai daɗi, na ji daɗi kamar in ci gaba da zama na Katsina, ba sai na koma Sokoto ko Abuja ba, in ci gaba da zama na a jihar Katsina. Wani saƙo kake da shi ga al'umma waɗanda suke sama hanya a wannan lokacin?
To, alhamdulillah, sako guda ne. Ai kamar yadda muka saki adireshi, dama mun ce duk wanda zai tafi, wanda zai zo, ya gaya mana sunan shi, kuma muna da list ɗin mutane. Wasu ma inda ba su ba list ɗin su ma, in suna bisa hanya za su yi amfani da number waya in sun shigo cikin garin Katsina. Da sun shigo cikin garin Katsina, a kai su a Huta Hotel, yana bisa hanya. Babu inda za ka karkacewa daga ka shigo Welcome to Katsina. In Shalele za ka sauka, yana nan bisa hanya. Da ka shigo nan Federal University, Federal abin nan, me sunanta ma'aikatan nan? Ma'aikata federal something, menene ma'anar bisa hanya.
Saman da Da
Insha Allah da ka zo bisa hanya, kana wuce gate din shigowa ta Welcome to Katsina, to Federal Secretariat.
Secretariat.
Federal Secretariat. To kana kawowa wannan hannun naka na hagu, za ka ga wani gidan mai na Zamzam. Zamzam. To daga zuwa nan wurin, ka tsaya nan gurin, za ka ga dan wani signboard na nan an rubuta mai Shalele Hotel. To nan ma masauki ne. In kuma baka samu nan ba, ka wuce a Huta Hotel, shi ma bisa hanya yake, shi ma kusa ga wani gidan mai yake, duka bisa hanya suke. In ma baka samu ba, to in ka zo ma ciki kana muhawara, to ka kira namba ta 070 35 16 6939 ko 080 63 63 0089, 070 35 16 6939, 080 63 63 0089. Insha Allahu duk inda kake za mu sa mai mashin ko mai mota ya ɗauko ka a kawo ka hotel ɗin da za a saukar da kai a baka masaukin ka.
To madalla, masu saurare, da yake wannan soman taɓe ne na wannan shirye-shiryen da ake yi na wannan bukin, wannan mun soma da shi ne domin mu tabbatar muku da cewa yanzu haka ni ɗin kaina ina cikin a Huta Hotel, wato a daidai wannan lokacin inda muke kawo muku a wannan bayanin kai tsaye tare da shi karan kai ne sakataren Jamawa na ƙasa, Alhaji Masa'udu Gusau, jihar Zamfara, wanda muka zanta a wannan lokacin. Sakatare, fatar za mu ci gaba da kasancewa da masu saurare da masu kallon mu da ire-iren waɗannan domin mu ba su abin da ake ci gaba, mu ci gaba da ba su abin da zan ce a cikin shirye-shiryen bukukuwan da za a ci gaba da kasancewa da su.
Wannan gaskiya ne, gidan dare. Da wajen comment section za mu gani duk wanda ke da tambaya ko wani abu a comment section. Insha Allah hirar mu ta gaba, kafin shi mai gidan mu shugaban tsare-tsare ya iso, duka za a bashi ansa. Amma ina gaya ma, nan fa ba taron jama'a muka zo ba. Ka dinga cewa sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiya.
Eh, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiya.
Saboda na zo ne a madadin Kudawa da Gurmaɗa da Arewa Jamus. Ba wai na zo wani akan matsayin hudda ta jama'a.
To madalla, da fatar za a yi mai afuwa. Kuma masu saurare, sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, nika cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku yadda waɗannan taron da bukukuwan da za a yi za su kasance. Mun bar ku lahiya.